Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawun yan uwa da abokan intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a wannan stream ɗin za mu gabatar da episode, wato ainihin series ɗin da muke yi na Over the Wire, inda idan ba ku manta ba muna wato ainihin tattaunawa ne dangane game da NATAS. Okay? So NATAS mun ce challenge ne wanda ya shafi abin da ya ƙunshi web exploitation, bi ma'ana hanyoyin da ake bi wajen exploiting ɗin website ko kuma web application. Okay, so mun wato ainihin gabatar da level 0 har zuwa level 8, wanda insha Allah a yau za mu ci gaba daga wato ainihin level 9 zuwa wato ainihin level 10. Okay, za mu yi level ƙwaya biyu ne a cikin wannan episode. Duba ga yanayin wato ainihin level na gaba wanda yake somewhat very complicated. So without wasting much of the time, zan buɗe browser ɗina domin mu wato ainihin shiga level 9, wanda zai ba mu wato ainihin wajen da za mu saka username da password. Okay, so now yeah, so kai tsaye zan buɗe browser ina kamar yadda muke gani, muna level 8 going to 9, and muna da URL ɗin da za mu visiting. So kai tsaye zan copy shi, ce Control C, sai na buɗe wato ainihin sabon tab, kana na yi pasting nashi. So za mu danna enter. So automatically wannan zai requesting cewa mu shigar da bayananmu wanda ya shafi ok, ya shigar da mu kai tsaye, amma forgive me for that, ya kamata ya fara nuna mana wato ainihin wajen da za mu yi authenticating, mu saka password ɗin da muka samu a last episode kafin ya shigar da mu zuwa ga wannan page ɗin da muke gani. Ok, so ban san me ya saka baya authenticating ba, ya kamata ya saka mana username. So like tunda dai ya kawo mu nan, and I believe kun ga yadda muke a baya. So abin da zaka shine zai yi prompting cewa ka shigar da username, zaka rubuta natas9, sannan sai ka yi wato ainihin typing password ɗin da muka samu, wanda shine level 9 ɗin nan. Okay, so wannan password ɗin da muka samu a episode na baya, so kai pasting ɗin shi shine zai kawo ka exactly zuwa nan wajen, kunce wannan page ɗin da muke gani. So wannan shine level 9 going to 10. So ya ce find words containing, sai suka ba mu entry inda za mu iya shigar da ko mu searching ɗin wani kalma. Okay, so ga wanda suka kalli last episode za ku ga na ɗan yi ƙoƙari bin wayansu hanyoyi don ganin cewa mun yi attempting wajen amsa wannan challenge, sai dai kuma cikin ikon Allah, Allah bai ba mu ikon mun wato ainihin gano hanyar ba. So without wasting much of the time, za mu zo wajen a entry ɗin. Let's say mu searching ɗin cyber a ciki, sai mu danna akan search. So wannan me yake yi? Abin lura a nan shine bayan na danna akan search, ya dawo mana da output, ya ce akwai cybernetics, sannan akwai cybernetics. Ok, so wayannan su ne kalmomin da suke cikin wani abu wanda in ba ku manta ba a episode na baya mun gano shi, mun gano cewa akwai wani dictionary file .txt. So amma kafin nan, another thing da za mu sa ido a nan shine a can saman URL tab ɗinmu za mu ga cewa ya muna including wasu parameters ƙwaya biyu. Parameter na farko shine needle is equal to abin da muka yi searching a nan, cyber kenan, right? Sannan muna da kuma another parameter wanda shine submit. Maybe bayan mun danna akan search, sai ya mana wannan operation din na search, bi ma'ana ya yi ƙoƙari ya nemo mana a kalman da muka rubuta a nan. Okay, so wannan kenan. So like we can try as much as we can. Maybe we can try password, then mu danna akan search, mu ga shi kuma me zai dawo mana da shi a matsayin result ɗinmu. And here we go, ya dawo mana da cewa akwai passwords ƙwaya uku wanda kowane ya ga spellings sun bambanta tsakaninsu. So without wasting much of the time, za mu danna akan view source code. So zan matse control a jikin keyboard ɗina kafin sai na danna, wanda hakan zai buɗe mu a sabon tab, sannan in danna akan wannan tab ɗin, wanda Zai mana viewing page source ɗin wannan page ɗin da aka bamu. Ok, kamar yadda muka yi a baya. Na wannan shine code ɗin wanda ya ƙunshi wancan entry ɗin, tun daga abin da suka find words containing, sai wannan entry ɗin da we have a search button, sai kuma wajen output wanda yake dawo mana da result ko kuma sakamakon abin da muka yi searching ana, sai kuma wato ainihin wannan view page source ɗin. Na so wannan shine code ɗin kamar yadda muke gani. Ga daga inda ga PHP ɗin ya fara, wanda shine za mu yi focusing a kai. And in kun lura da kyau, muna da variable key and an yi setting ɗin shi to be an empty string, bi ma'ana variable ne wanda yake ɗauke da empty, bi ma'ana nothing a nan, string ne amma kuma ba wani abu da aka yi assigning mashi. So sai aka yi declaring condition, sharaɗi ne a nan, inda sharaɗin yana cewa if key exists, bi ma'ana idan akwai wannan key ɗin, and key ɗin shine wato ainihin needle a cikin request ɗin da aka yi tura bayan an danna submit kenan. Yayi declaring variable ɗin nan key, bi ma'ana wannan empty string ɗin is equal to request ɗin da aka yi na wato ainihin parameter needle, shine wanda muka gani a can sama in ba ku manta ba. So like bayan ka yi searching, ka danna akan search, so shine kamar ka yi submitting, right? Ka danna akan button ɗin. So muna da parameter needle a nan sama, and zai saita maka shi zuwa ga value ɗin ko menene kai requesting a cikin wannan web page ɗin. So me muka yi ƙoƙari mai requesting shine abin da muka shigar a nan. So sannan kuma akwai submit button wanda shine search ɗin nan, operate function ne wanda yake ƙoƙarin ya dawo maka da sakamako a ciki. So baya ga wannan condition, mun gane cewa wannan condition ɗin kawai yana wato ainihin declaring ɗin parameter ɗin da yake cikin URL ɗin, wanda shine ke ba mu daman a bayyana abin da muka yi requesting a cikin wannan entry form ɗin. Okay, now so a ƙasa kuma muna da wani sharaɗi again, wanda sharaɗin shine suka ce if key does not equal to empty, bi ma'ana idan abin da ka rubuta a wajen wannan entry ɗin, like in ba empty ba ne, to ko me ka rubuta ya dawo maka da output, and output ɗin nan zai kasance a abin da yake ƙoƙarin executing a cikin system command. Okay, so pass through ɗin na ɗan bincike dangane game da shi, function ne a PHP wanda yake kaman serving a matsayin system call. Bi ma'ana yanzu misali inda zan shiga a terminal ɗina sai in executing wani command, maybe zan iya cewa subl, wannan zai buɗe mun Sublime, right? So maybe a Windows ne zaka iya cewa, let's say, notepad.exe haka, zai buɗe maka notepad ba tare da ma ka yi specifying path ɗin ba. So abin da pass through yake shi ma just kama a ce a Python ne kake ƙoƙari kai amfani da OS module, sai ka ce os dot, let's say, a system, okay, sai kai passing wani command. Maybe command ɗin zai iya kasancewa pwd ne, okay, wanda zai printing working directory, right? Forgive me for that. So wannan wato ainihin function ne a Python wanda like kaman ka zo cikin terminal ne kawai ka rubuta pwd, so zai executing. So it means pass through yana executing ɗin abin da yake within parenthesis ɗin nan kamar yadda muke gani. So me command ɗin? Command ɗin shine aka yi specifying grep tag i. So grep tool ne wanda muka sani, ko in ce command ne a terminal ko kuma a cikin wato ainihin terminal na Linux, wanda yake ƙoƙarin yayi searching ɗin wani abu wanda ka bashi dama yayi searching. Misali, let's say bari na goge, and if I may cat, let's say, level 9 ɗin nan, to sai mu ƙoƙari mu nemo inda aka ce secret. So we can say cat level, ko kuma bari ne up arrow key sama ƙwaya ɗaya, sai na piping ɗin shi zuwa cikin grep, sai mu ce mana searching ɗin abin da ya shafi secret haka, sai mu danna enter. So za ku ga cewa duk wani result da ya bayyana a cikin wannan result ɗin da ya mana catting shine zai dawo da iya wajen da secret ta bayyana. So kun ga ana akwai secret a wannan line, amma still ya ba mu another. A cikin wannan function ɗin akwai inda secret ta bayyana. So amfanin grep kenan. So zaka iya man akan grep domin ka ga manual entry dangane game da grep. Okay, now so baya ga haka, suka ce grep, forgive me, suka ce grep. So yakan zo in ma ka ce grep ko egrep ko fgrep ko rgrep da sauransu.
Like yana maka printing lines that matches wato ainihin particular pattern. Yana dawo maka da result ko kuma layi wanda yake daidai da wani pattern, wani wato ainihin sharaɗi da ka gindaya, ko kuma wani irin mataki na dawo da bayanai a cikin result ɗin da kake so ka gani. Sai suka ce mana ga description ɗin wannan command ɗin: grep. Grep searches for pattern in each file. So grep yana nemo maka wato ainihin wani pattern da aka yi specifying a cikin kowane file. Pattern is one or more wato ainihin pattern separated by new line character, and grep print each line that matches a pattern. So aikin grep kenan. So like maybe kana da, let's say, file, a cikin file ɗin nan akwai rubutu wanda yake a cikin rubutun, let's say, ya ɗauki layi 1000 misali, ko kuma a cikin layi 1000n nan akwai kalmomi, let's say, 10,000 haka misali, kalma ɗaya biyu haka 10,000. So kana so ka yi searching ka ga wani particular kalma a cikin wannan file ɗin. So amfanin grep shine zai baka dama ka nemo wannan kalma a ciki ba tare da ka je kana karantawa, kana bi layi bayan layi har sai ka gano inda kalmar take ba. Okay, so amfanin grep kenan. So yana da options da ake iya specifying. So amma sai dai mu a cikin wato ainihin source code din za mu ga an yi specifying tag i. Okay, and inda za mu sa ido za mu ga cewa tag i a nan yana nufin ignore case. Zai ignore ɗin duk wani case da yake a cikin wato ainihin result ɗin da kake searching a ciki. Okay, zai share shi ba tare da ya tsaya ga wannan kalmar ta fara da babban baki ne ko ƙaramin baki, bi ma'ana capital letter ne ko small letter. So zai ignoring din wannan. As soon as kai specifying wani abu a cikin code, so ko da ce akwai wato ainihin capital letter din a cikin result, zai dawo da shi. In akwai small letter, zai dawo da shi. Okay, so me nake nufi da haka? Misali, let's say za mu specifying tag i ɗin nan, za mu ce grep tag i haka, sai mu danna enter. So za ku ga cewa yanzu duka ya dawo mana da still sakamakon da ya dawo mana da shi. So amma inda a ce a cikin wannan file din na level 9 akwai wajen da aka rubuta secret wanda ta fara da capital letter, tag i ɗin nan zai ignoring ɗinta, ya yi treating ɗin shi a matsayin kalma ɗaya kawai da muke so mu nemo, wanda za ta iya ɗaukan capital letter ko kuma small letter. Okay, so abin da grep yake kenan. Very very interesting tool wanda yake sauƙaƙe maka in terms of data processing ko kuma in terms of wato ainihin gabatar da abin da ya shafi incident response ne kake yi, ko kuma network penetration testing, ko kuma whatever the case might be. Okay, now so wannan pass through command din, kamar yadda na ce, system command ne, yana executing din abin da yake cikin wannan code. So it means shi key din da kai passing, bi ma'ana whatever abin da kai typing a cikin wannan entry din, so yana searching ne, grep yana searching din abin da ka rubuta a cikin wannan wato ainihin entry din. So in this case, ko me kai rubuta, zai searching din shi a cikin wani file mai suna dictionary.text. So a episode na baya na nuna muku yadda muka yi har downloading dictionary.text ɗin nan da kuma abubuwan da suke ɗauke a ciki. Wayansu kalmomi ne wajen 50,000 da wani abu, kun gani a wancan episode ɗin. Okay, so now, so me ya kamata mu yi? Ganin cewa an ce grep tag i ya dawo da key, and key kuma mun san cewa as long as it is not empty, definitely ka rubuta wani abu a cikin entry ɗin. Bai ma'ana in ba searching kai ba haka, like in muka danna search yanzu za ga ba zai dawo mana da wani abu a nan, because we are trying to search for empty something, right? So ku sa ido ku gani. Okay, so kun ga ba wani result because ba mai rubuta wani abu a cikin nan ba. Okay, so duk ko mai ka rubuta kai danna search, grep zai yi ƙoƙari ya nemo wannan abun da ka rubuta a cikin wannan file ɗin. So now, how can we wato ainihin do more than one command at a time? Okay, so don warware wannan challenge ɗin, za mu zo misali a wajen da yake grepping, like let's say za mu yi searching ɗin abin da ya shafi cyber. To a terminal, idan kana so ka yi passing ɗin command ƙwaya biyu, akan yi amfani da semicolon ne. Misali, zan iya cewa ls, kun ga zai bayyana ma abin da suke nan ko. Wannan misali ls, sannan kuma zan saka wato ainihin semicolon, sannan sai in ce pwd. So wannan command ne ƙwaya biyu, wanda na farko zai fara yin ls, ya lissafa mu wannan abubuwan da ya lissafa, sannan bayan ya lissafa sai kuma ya command na gaba. And wannan exclamation mark, and sorry, semicolon ɗin, abin da yake shine Yana terminating ɗin first command da kai, bi ma'ana yana gama, to sai ka ce to ga wani kuma yi. So misali a muka danna enter yanzu, ga bayan ya lissafa mana abubuwan da suke ciki, ya yi executing ls, sai kuma ya mana pwd, and pwd in mun yi shi zai mana printing working directory ne. Okay, so akan yi amfani da semicolon wajen executing ɗin more than one command at a time. Ba lallai sai ƙwaya biyu ba, za ka iya ls, sai ka sa wato ainihin semicolon ɗinka, sai ka ce pwd, ka sa command ɗinka. Maybe za ka iya cewa, let's say, free tag h misali. Wannan command ne wanda yake bayyana mana a wato ainihin, what is it called, swap area ne or something like that, about memory ne da ina in ban manta ba. So muka danna enter, za ku ga cewa duka command ɗin ya mana executing. Ga na farko, ga result ɗin na biyu, sannan kuma ga result ɗin na uku, wanda shine free tag h. So amfanin semicolon kenan. Now, so going back to the challenge, bayan mun rubuta cyber, kai tsaye zai mana searching ɗin shi a cikin wancan file na dictionary.text, amma a nan za mu haɗa da semicolon. It means command na farko ya kammala kenan, which is grep in this case. Sai kuma mu ce to ya haɗa mana da cat. So me za mu yi catting? Kada ku manta, password ɗin ma always in the wato ainihin /etc, kamar yadda suka faɗa mana a can sama. In ba ku manta ba, a yayin gabatar da first episode na ce muku password ɗin duka levels an yi ana storing ɗinsu ne a cikin path mai suna etc slash wato ainihin natas_web wato ainihin path haka, sai mu sa forward slash, sai kuma sunan level ɗin. Maybe let's say natas 1 ne ko natas 3 ko natas 4. So in this case we are looking for what? Natas 10. Okay, so now bari na kwafa wannan gaba ɗaya. Okay, zan ce Control C to copy, kana sai mu koma baya, and kai tsaye zan goge forward slash inda ne, zan yi Control V ɗin shi, na yi pasting. Kada ku manta, bayan ya mana searching ɗin abin da muka rubuta na farko, wanda shine cyber, sai muka sa mai semicolon, zai yi mana terminate ɗin first command kenan. Idan yayi searching ya dawo da result, sai kuma ya ci gaba da command ɗin da muka bashi na gaba, wanda shine cat, ya bayyana mana abin da yake cikin wannan path ɗin. So kai tsaye za mu danna search and let's wait for the result. Here we go. So kun ga abin da ya bayyana mana, like ya ce mana ga output and we have this result, but ba mu da password a nan. Does that mean mun yi kuskure? Okay, so and kuma kun sa ido a URL ɗinmu, duka ga abin da muka yi ƙoƙari mu wato ainihin rubuta a nan wajen. So let me try that one last time. Let's say ba cyber zai nemo mana ba. Let's try with a wato ainihin, let's say nemo mana wajen da aka ce F a cikin dictionary da text nan, sai mu ce semicolon, sai mu ce cat forward slash etc, sai mu ce natas web pass, I guess, forward slash, sai mu ce natas 10. Okay, zan yi Control A, Control C to copy. Ko da an samu matsala, sai mu danna search. Very, very important ku taking note on path ɗin. And here we go. Gashi yanzu ya bayyana mana password ɗin, ya ce output. First of all ya mana catting ɗin shi, sannan baya ga haka sai kuma ya ci gaba da abubuwan da suke cikin wato ainihin dictionary.text ɗin. Okay, so amma already mun riga da mun samu password ɗinmu, wanda shine muke after, and zan yi copy nashi, kana sai mu rubuta note dangane game da wannan. Okay, so zan ce vi akan wannan, zai kasance level 10, kana sai mu danna enter, I to insert. Sannan za mu yi amfani da, za mu ce level wato ainihin 10. So bayan nan sai mu yi amfani da wayannan wato ainihin caret, and is it caret ake kiransu? Then we have the password to be this, Control V. Okay, so a nan za mu zayyana abubuwan da muka yi. Na farko shine we need that muna buƙatan ainihin shi source code ɗin, PHP code ɗin kenan, right? Because I always do this so that mu fahimci cewa ga daga inda muka samu abu kaza. Za mu yi pasting nashi. So ganin cewa mun samu wannan, then below this sai muka yi amfani da, let's say, f or whatever variable za ka yi amfani da shi, sai muka ce semicolon.
Muka ce cat /etc natas web pass, muka ce forward slash then natas wato ainihin 10. Then wannan shine bayyana mana password. Zan danna escape, colon and wq exclamation mark, right and quick pause that. So muka yi catting level 10 now. We have it right there. Okay, so wannan shine note mu. So now it means we can cat that level 10 and get the password, wanda da shi zamu yi amfani mu shiga next level. Okay, za mu kwafa wannan, mu ce Control C. Then going back, I guess mun gama da wannan. We are done with this one too. So kai tsaye a cikin nan, all what I need to do is clear this. Then we can change natas zuwa, instead of 9, sai mu ce natas 10. Za mu danna enter. Okay, alright, yana tambayar mu password, mu ce natas 10. Then the password is abin da muka kwafa. Then we can hit sign in domin ya shigar da mu. Don't save, don't save. And here we go, ya buɗe mana da next level wanda shine natas 10. Also, kada ku manta, if you have any question regarding abin da nake yi, you can always drop it. Alright, so yau da dukkan alamu mutane sun yi bacci. Alright, let's continue. Clear this out. Muka ll, we have level 10 here. Okay, so here we go. Wannan shine level 10. Suka ce for security reasons, domin tsaro ko kuma domin dalilai na tsaro, we now filter on certain characters, find words containing dash. So domin tsaro ko kuma saboda wasu dalilai na tsaro, mun cire wayansu wato ainihin harfofi da ba za ka iya amfani da shi ba. So like da wani harfa da wani harfa ne ba mu san ko meye ba, right? So amma let's try wannan, kamar shigen irin wancan ne komai da komai. Muka ƙoƙarin nemo kalman cyber, muka danna search. Bari mu ga result ɗin da zai dawo mana shi yana da alaƙa da cyber ɗin. Like kai tsaye ya dawo mana da wayannan abubuwan. So what if mu ce a semicolon misali? Can we use cat now ko kuma ls? Okay, then hit search. Come on, search, mu ga me zai dawo mana da shi. And here we go. Kun ga abin da ya sa mana, ya ce input contain an illegal character. Illegal character din in this case shine wannan semicolon din. Sai ya muka san haka? Because sun ce sun yi filtering din shi, sun cire su wayansu kalmomi na musamman. It means kamar yadda muka yi a baya, muka ce f semicolon, right? Muka yi catting password ɗin kai tsaye. So yanzu ba za mu iya amfani da semicolon ba. How do we do that? The best thing to do is to view the page source domin mu ga source code ɗin da aka haɗa shi wannan page ɗin ko kuma wannan challenge ɗin, right? And here we go. Alright, wannan shine code ɗin, shigen irin wancan ne kusan komai da komai, sai dai a nan muna ganin wayansu other abubuwa da aka ƙara, kamar nested conditional statement, bi ma'ana sharaɗi cikin sharaɗi. Aka ce idan, okay, kafin nan let's start from the beginning. Suka ce muna variable key is empty string kamar yadda muke gani, and suka yi declaring a function, not a function particularly, but abin da ake kira da wato ainihin condition, kamar yadda suka yi a baya mun yi bayani game da wannan. So a ƙarƙashi ko muna da another wato ainihin condition, sharaɗi ne. Suka ce idan key ɗin nan is not empty, sannan a ƙarƙashin wannan sharaɗin suka ƙara gindaya wani sharaɗi, suka ce kuma if preg match a wayannan abubuwan a cikin key, bi ma'ana idan akwai wannan patterns ɗin, ɗaya daga cikin wayannan abubuwan a cikin abin da ka rubuta, key ɗinmu kenan, right? Wanda shine yake requesting using the middle parameter. Idan akwai ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, kai tsaye ya maka printing "input contain an illegal character", kamar yadda ya bayyana mana ba tare da kunce ba da jimawa ba. Yayin da na rubuta, let's say, semicolon. To kun ga ya bamu cewa muna da input contain an illegal character, bi ma'ana ba za mu iya amfani da wannan ba. Haka zalika ko da ka amfani da, let's say, forward slash and maybe anything, muka yi search, still za mu samu input contain an illegal character, because ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi filtering a cikin characters ɗin shine abin da ya shafi forward slash, right? Okay, muna da square bracket, ampersand da kuma pipe, duka gasu nan muna gani a ciki. So wannan shine sharadi na farko. So idan kuma ba wannan ba, suka ce else, yayi executing ɗin wannan system command ɗin, shine yayi grepping ɗin ko me ka rubuta a cikin dictionary.text ɗin nan, yayi maka searching ko me ka rubuta a cikin wannan file na dictionary.text. So inda zan ce, sorry, not here but rather here, inda zan ce misali, let's say natas da sai mu danna akan search, wannan zai dawo mana da shi. In dai akwai shi a cikin dictionary.text, zai bayyana shi a ƙasa, in kuma babu, zai dawo da empty ne. Okay, so ya ce mana akwai sonatas, like this is the result da ya dawo mana da shi. So now how do we overcome this? Ta yaya za mu iya karanta wancan wato ainihin password ɗin da yake wannan file ɗin na /etc/natas_webpass forward slash, wannan zai kasance natas 11 kenan. To ta yaya za mu iya karanta wannan file ɗin? So in this case we need to bypass wannan semicolon ba tare da mun yi amfani da shi ba. I guess za mu iya cat dot slash, sai mu ce komai da komai. I guess wannan zai iya catting komai da komai da yake cikin inda muke, right? So that might work maybe. Sannan za mu iya catting ɗin wani abu, let's say cat slash haka. But in this case, kada ku manta, we need to take note that grep ne yake ƙoƙarin ya searching, right? So let's do something now. Misali, za mu iya cewa cat, ko kuma kafin cat we can say, tunda grep ne, za mu ce dot slash, let's say star. Bayan nan sai mu ce forward slash, ko kuma bari ne pasting tunda ina da shi a ciki. Then we can search for this. Maybe that might make sense. Nothing, right? Bai dawo mana da wani abu ba. How about we saying f dot slash misali, ko kuma f dot, sai mu ce komai da komai. Sorry, I need that dot. Mu ce komai da komai, then wancan part ɗin zan yi pasting. Let's do search. Kada ku manta, f can be anything. And here we go. Wannan ya bayyana mana, amma kuma bai dawo mana da password ba. As you can see, ga result na, amma ba mu da alamun cewa akwai, ba wani alamu wanda yake nuna cewa akwai password a nan. Okay, so at least mun ɗauko hanya tunda mun samu result, right? So how about we said maybe b? Can I do bayan b sai mu ce space dot slash, let's say everything, ko kuma can we do forward slash, not forward slash, dot slash? How do we solve this? B forward slash, wannan shine a baya ina tunani. Zan yi pasting part, search for that. Nothing. So can we try natas haka, ko ba sai mai amfani da dot ɗin ba? Well, bari mu duba man ɗin grep.
Let's see what else can we do. Can we use tag R for recursion? Maybe let's say kalma ita ce F, right? Yanzu we cannot use semicolon. Nope. Forward slash, maybe dot, I guess. Daga nan muka ce cat dot slash everything. Hawa mu ce cat forward slash everything zai yi. Ah, Control C. How about this? Nothing. Okay, I think ba amfani da cat ne ko? F, sai mu ba da space. I think muka ce haka, sai mu ce cat wancan part ɗin. Maybe, I'm not sure. Still yana catting, amma kuma something is missing. Za mu iya amfani da wannan. Then can we use cat a nan? Search. So result yana dawo, amma kuma ba mu da wato ainihin password namu. So how do we overcome this? Let's see grep manual. Grep manual. I think echo ma yana yi. Muka ce echo. Okay, how about echo dot slash everything? Echo will just print out the files, not the content. Let's look at the grep manual page. Any suggestion? Ina ganin tag B before context. Tag D. Okay, grep tag I, let's say wannan shine request ɗinmu. Then we can specify Specify the path. Let's try something here. Na farko, we need the abin da zai mana grepping, right? Let's use C. So instead of terminating like this, I guess the best thing to do is, let's say C is part of one is part of the query. Sai dai kaman ba mu buƙatan forward slash because yana stripping ɗin shi, yana filtering. Zamu ce c dot then asterisk komai da komai. Then we can cat the etc natas web pass forward slash natas 11, control A C to copy all, then search. So yana catting amma kuma baya dawo da ainihin password. Let me paste that. Maybe we are missing something out. Ko baya buƙatar cat ne. Can we search on this? I don't get grep help name on our website. Tag F, obtain a pattern from file, one per line. Can we use this? Amma a cikin can kuma muna tag I ne, right? So a cikin nan ba asterisk. I guess that's why we are using it. We are not getting something right. If we try Natas 10, and here we go. Ya bayyana mana Natas 10, right? Oh, wannan seems to be the last password da muka samu. Muka ce cat level 10, that is it, the same password. So it means wannan kuma ɗin yana aiki, sai dai kuma we need Natas 11. Let's try that one last time. Shi kuma baya dawa da shi. Why is that? Let's use C star. Search. And here we go. Mun samu password ɗin. Can you see that? Awesome. So I guess wane ne muka yi na ƙarshe ne? C star ko? I guess this is it. C star ɗin nan is our, that should be our payload. Here we go. So that is that. Wannan shine abin da yake, okay? So with that being said, let's create root node for that level 11, right? Oh, sorry, I need to press I to insert level 11. Okay, so wannan shine abin da muka yi.
Na ɗauko source code ɗin. So a wajen na wani logic ne behind that. We escape duka wancan characters ɗin da suka yi filtering, amma duk da haka bai hana mu samu wato ainihin password ɗin Natas 11 ba. So let's get the password now, because we only cat ko wannan shine password ɗin. So Control C, then we can, oh my God. Okay, password is that. So that should be escape cat level 11. Here we go. So now wannan shine hanyar da za mu shiga next level. So za mu iya kwafa, then I guess we don't need this. We can clear this out, sai mu sa Natas 11. So but I guess inshallah anan zamu dakata. So but before then, let's see me next level ya kunsa. So let's close this out, we don't need those. And kai tsaye kamar yadda muke gani muna da username. So let's try Natas 11, and the password should be there. Sign in. We don't need to save this. Here we go. So cookies are protected with XOR encryption. So inshallah next episode, ko next stream da zamu ci gaba kai tsaye daga nan da muke. So da wannan zamu ce idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mai wani kuskure kaga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.